Tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallon mu, za ku kalli cikakkun labaran ranar Matashiya TV. Farko ga muhimman kanin su. Tsohon shugaban majalisar wakilai Yakubu Dogara ya bayyana goyon bayan shi ga yadda shugaba Tinubu ke tafiyar da salon mulkin ƙasar. Jam'iyyar PDP ta ƙasa ta musanta rahoton cewa jam'iyyar na neman tsohon shugaban ƙasa Goodluck Jonathan ya yi mata takara a zaɓe mai zuwa. Gwamnatin jihar Yobe ta tallafa wa 'yan kasuwar da gobara ta shafa a jihar. Jami'an soja a jihar Taraba sun kuɓutar da wasu mutane da aka yi yunƙurin garkuwa da su a jihar. Kanin labaran kenan, sai ku biyo ni domin kallon cikakkunsu da ƙarin wasu labaran da ke tafe. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da rana, sannun mu da sake kasancewa da ku ta cikin labaran Matashiya TV. A yau muna Lahadi 13 ga watan Jumada Sani shekara ta 1446 bayan hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 15 ga watan Disamban shekarar 2024 miladiya. Da fara kanin labaran kuka kalla, yanzu kuma sai ku gyara zama domin kallon cikakkun su tare da ni Khadija Ahmad Tahir. Jam'iyyar PDP ta ƙasa ta musanta batun da ke yawo cewa tana neman haɗin kan tsohon shugaban ƙasa Goodluck Jonathan don yi mata takarar shugaban ƙasa a kakar zaɓen shekarar 2027 mai zuwa. Kakakin jam'iyyar na ƙasa Ibrahim Abdullahi ne ya musanta rahoton, yana mai cewa ko kaɗan babu ƙanshin gaskiya a cikin rahoton da ake yaɗawa. Kakakin ya ce ko kaɗan babu wani lokaci da jam'iyyar ta PDP ta nemi da Jonathan ya yi mata takara ko kuma ta buƙaci da ya fito ya yi takara a zaɓen 2027. PDP ta ce kawai mutane ne ke yaɗa ƙanzon kurege a kan hakan, amma jam'iyyar ba ta san da wannan batu ba. Jam'iyyar ta ƙara da cewa Jonathan yana da damar tsayawa takara matuƙar yana da buƙatar hakan, duba da kasancewar shi ɗan ƙasa ne. Amma ta ce ko kaɗan tsohon shugaban bai nuna sha'awar tsayawa takarar ba, ballantana wato jam'iyyar ta tuntuɓe shi. Ibrahim Abdullahi ya ce PDP tana da 'yan takarar da suka cancanta daga cikin gwamnoni da kuma shugabanni da dama a yanzu. A cewar kakakin jam'iyyar, ba za ta dogara da wanda bai nuna sha'awar tsayawa takara a cikinta ba. Tsohon shugaban majalisar wakilai Yakubu Dogara ya yaba da salon yadda shugaban ƙasa Bola Tinubu ke tafiyar da salon mulkin ƙasar. A cewar Dogara, yana goyon bayan dukkan tsare-tsaren Tinubu da yadda ya ƙaddamar wato da ya ƙaddamar, duba da cewa su suka fi dacewa da Najeriya. Tsohon shugaban majalisar ya bayyana hakan ne a jihar Ondo a gurin bikin yaye ɗalibai karo na 14 na jami'ar Atibes da ke Owo a jihar. Dogara ya ƙara da cewa shugaba Tinubu haziƙin mutum ne, duba da yadda yake jan ragamar ƙasar cikin wato iya tafiyar da mulki yadda ake buƙata. Dogara ya ce rashin jarumin shugaba da Najeriya ta gaza samu ne ya jefa ƙasar cikin damuwa na rashin ci gaba da kuma fannin tattalin arziki. A cewar Dogara, yana goyon bayan dukkan yadda Tinubu ke jagorantar ƙasar nan. Shugaban hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC Farfesa Mahmud Yakubu ya musanta rahoton da ke wato ake yaɗawa cewa ya riga mu gidan gaskiya. Mahmud ya bayyana hakan ne a jiya Asabar a cikin wata sanarwa da hadiminsa na musamman kan yaɗa labarai Mr. Rotimi Oyekanmi ya fitar. Rotimi ya ce ko kaɗan babu ƙanshin gaskiya a cikin rahotannin da ake yaɗawa na rasuwar shugaban na INEC a birnin London. Wato a cewarsa sun samu batun ne a shafukan sada zumunta, inda ya ce an fara yaɗa batun ne tun a ranar 9 ga watan Disamban nan. Rotimi Oyekanmi wato ya ce Farfesa Yakubu yana nan cikin ƙoshin lafiya, inda ya ce farfesan bai je ƙasar wato bai je London ɗin ba cikin shekaru 2 da suka gabata.
Sannan ya ja hankulan mutane da su kaucewa yaɗa irin waɗannan jita-jitar da babu wato da bata kamata ba. Shugaban hukumar zaɓen ya musanta batun ne bayan ɓullar wata jita-jita da ke nuni da cewa ya rasu bayan fama da gajeriyar rashin lafiya a wani asibiti da ke birnin London. Masu kallon mu, kada ku sha'afa, kuna kallon labaran ne daga nan Matashiya TV. Kuma za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na Facebook, YouTube, Instagram da X da TikTok da Telegram akan Matashiya TV. Ko ku bayyana min ra'ayinku akan labaran shirye da muke kawo muku ta kan namba 08096399266. Za mu je mu karɓi saƙon talla, idan mun dawo labaran zai ɗora.
Domin samun gamsuwa ta hanyar fito da ɗanɗano da ƙamshin girki na asali domin gamsar da jiki, babu kamar amfani da man girki na Yarima Vegetable Oil, ingantacce kuma tatacce wanda aka samar da shi daga zallar 'ya'yan itatuwa. Muna da manja na asali da aka samar daga kwakwar manja da kuma farin mai da muka samar daga 'ya'yan itatuwa na asali da duniya ke alfahari da su. Amfani da man girki na Yarima Vegetable Oil babu shakka ƙarin lafiya ne ga jikinku. A ɓangaren manja muna da mazubin jarka mai ɗaukar lita 25 da ma mai ɗaukar lita 2 da mai ɗaukar lita 1 ga masu ƙaramin ƙarfi. A ɓangaren farin mai da muka samar daga ingantattun 'ya'yan itatuwa kuwa muna da mazubin jarka mai ɗaukar lita 25 da kuma mai ɗaukar lita 5. Ko da cewar helikwatar muna a birnin Kanon Dabo, amma za ku iya samun ingantacce kuma tataccen man mu a jihohin Zamfara, Sokoto da Kebbi. A jihar Jigawa za ku same shi a Dutse, Hadeja, Mai Gatar da Babura. A jihar Kaduna za ku same shi a Zaria, a Katsina ma za ku same shi a Daɓai, a Yobe ma kuma za ku same shi a Gaidam. Manja da farin mai daga 'ya'yan itatuwa na kamfanin Yarima Vegetable Oil za ku iya samun su a sauran jihohin arewaci da kudancin Najeriya, kai har ma da ƙasashen ƙetare. Domin hulɗar kasuwanci za ku iya tuntuɓar lamba 08036884272. Yarima Vegetable Oil mun shirya tallafawa lafiyar jikinku wajen samar muku da farin man gyaɗa daga 'ya'yan itatuwa ziryan da manja daga kwakwar manja. Ƙamshi, garɗi da ɗanɗano mai daɗi. Gami da ƙara lafiyar jikinku babu kamar amfani da man girki ne Yarima Vegetable Oil. Malam, bani furan nan, to gata, bani wancan yogurt ɗin shi ma, to shi ma gashi. Wancan fa, au, vanilla kenan, ga kuma banana, strawberry chocolate, ga kuma classic chocolate, dukkaninsu akwai na classic, kai har ma da mai ɗanɗanon kwakwa. To miƙo min su mana. Me nake gani can kamar biredi? Eh, ƙwarai kuwa, shi ma mu muke yin sa, ga tsafta ga daɗi ga kuma sinadaran gina jiki. To miƙo min shi ma. Wai har da ruwa ma? Babu shakka kuwa, shi ma mu muke yin sa. Ga pizza, shawarma da ice cream har ma da kayan kwalam da makwalashe domin tsaraba ga iyali. Kai, katafaren kamfanin Rufaida ya zama komai da ruwanka. A iya kiransu da ƙurin kus. Komai kake buƙata a ce gashi yanzu zaka same shi? Babu shakka za ku iya samun dukkanin waɗannan kaya na yogurt da fura, ruwa, biredi da sauran kayan kwalam da makwalashe a dukkanin shagunan Rufaida da ke lungu da sako na jihar Kano da ma wasu jihohin Najeriya. Matukar kana ziyartar kantinan Rufaida Drinks, babu kai babu rama ko jin yunwa a cikin ka. Bakin ku kuwa kullum zai samu ɗanɗano na kashe kwaɗayi. Rufaida Drinks, farin cikin iyali.
To madalla, barkanmu da dawowa. Gwamnan jihar Yobe Mai Mala Buni ya tallafa wa 'yan kasuwar Damaturu da Gashuwa waɗanda gobara ta shafa a kasuwannin don rage musu raɗaɗin asarar da ta same su. Gwamna Buni ya bayar da tallafin ne ta hannun hukumar bayar da agajin gaggawa ta jihar SEMA. A yayin bayar da tallafin, hukumar ta baiwa 'yan kasuwar buhunhunan shinkafa guda 200. A yayin bayar da tallafin a garin Gashuwa, shugaban hukumar Ibrahim Babagana Yorima ya miƙa godiyarsa ga Gwamna Buni bisa tallafin da aka baiwa 'yan kasuwar. Shugaban ya ce za su tabbatar da ganin sun raba wa mutanen kayan tallafin cikin amana da adalci don rage musu raɗaɗin halin da suke ciki. A jawabin sakataren hukumar bayan kai tallafin garin Damaturu, Dr. Muhammad Goje, ya jaddada buƙatar yin haɗin kai wajen ganin an kaucewa sake tashin gobara. Gwamnan jihar Borno Babagana Umara Zulum ya bayar da umarnin fara biyan ma'aikatan jihar albashin watan Disamban da muke ciki. Gwamnan ya ce baiwa ma'aikatan albashin hakan zai taimaka musu wajen gudanar da bukukuwan Kirsimeti da na sabuwar shekara. Mai magana da yawun gwamnan Dauda Iliya ne ya bayyana hakan a cikin wata sanarwa da ya fitar a jiya Asabar. Iliya ya ce gwamnan ya bayar da umarnin fara biyan ma'aikata albashin na watan Disamba ne a ranar Juma'a.
Sanarwar ta ce hakan zai taimaka wa mabiya addinin Kirista da sauran mabiya wasu addinan don ganin sun shirya bukukuwan ƙarshen shekara a cikin kwanciyar hankali. Dauda Iliya ya ƙara da cewa tuni aka cika umarnin gwamnan na fara biyan ma'aikatan, inda kuma gwamnan ya buƙaci ma'aikatan da su yi wa jihar addu'o'in zaman lafiya da ma ƙasar baki ɗaya. Jami'an sojin Najeriya na Operation Whirl Stroke sun samu nasarar kuɓutar da wasu mutane uku da 'yan bindiga suka yi yunƙurin garkuwa da su a jihar Taraba. A wata sanarwa da muƙaddashin mai magana da yawun rundunar Olubodunde Oni ya fitar, ya ce jami'an sun kuɓutar da mutanen ne a ƙauyen Manzala da ke ƙaramar hukumar Yorro ta jihar. Oni ya ce nasarar ta samu ne bayan kiran gaggawa da jami'an suka samu a ranar 13 ga watan Disamba nan a ƙauyen na Manzala, inda ya ce bayan zuwan su ƙauyen, wato bayan zuwan jami'an ƙauyen suka bi sawun maharan har ta kai ga sun samu nasarar kuɓutar da mutanen daga hannun maharan tare da miƙa su ga 'yan uwansu. Oni ya ƙara cewa bayan samun nasarar, jami'an sun gudanar da sintiri a yankunan ƙananan hukumomin Ardo Kolo da Yorro domin tabbatar da zaman lafiya a yankunan. Masu kallon mu, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaran ranar na Matashiya TV. A madadin editan da ya tace su, Abubakar Murtala Ibrahim, sai da na karanto Khadija Ahmad ta nake cewa kasance da mu da misalin ƙarfe 8:30 na dare domin jin sabbin wasu labaran.